Buƙatar zuci kasada ce in bata taki na.
Umman da ma tsabar rashin mutunci irin na mata ma. Wai ni me yasa ma na biyo matan nan ta ma na taho wani satar kara? Ni da nake so na kafa tarihi na zama cikakken babban barawo, kuma sai na zo na buge a wani satar kara.
A'a, mai gida.
Yanzu saboda Allah sai yanzu a dora mutane abinci. Ke ba kya son dafa abinci da ruwan lashi.
To a yi haƙuri.
Gashi. Har na wuce shagon Isan ma dai na koma na ce bari in karɓo wayan nan.
Waya kuma?
Eh mana.
To mai gida, ita kuma wannan daga ina? To mai gida, mu da muke da basussukan nan kuma a kawo waya? Da an na ce a zo a sai da akuyan nan ɗaya a zo a biya mutanen nan.
Akuya? To bari in sanar da ke wani abu. Wallahi kar wani tsautsayi ya sa wani zo ci za a sai da akuyan nan a sai da su. Na rantse da Allah za a ji mu da mutum. Kar ki kuskura a siyan mun da awaki, na gaya miki. Kar ma wani dalili ya sa mu bar gari a zo a sayan mun da dabobi. Wallahi kar a kuskuren ji wannan.
To mai gida.
Ga magana a siyan mun da wasu awaki.
Buƙatar zuci kasada ce in bata taki nasara ba, tunda na ga mai wadatar zuciya bai rufe ido ba. Zuciya cikin hadisi annabi ya kwatanta, shi ya kira ta wata tsoka cikin jiki ya kamanta. Ya ce idan kwahar ta ɓaci dukan jiki ya ƙasa.
Maryam, kin san a duniya babu abin fa da ya rage mini illa in ga na faranta miki rai ko da na rana ɗaya ne.
Ashe ko wannan ranar ba za ta taɓa zuwa ba. Lallai kuwa iska ce take wahalar da mai kayan kara.
Maryam, ki sani wulakancin da yake mini fa burge ni yake.
Domin zuciyata ta riga ta zama taki. Ba zan iya wulaƙanta ki ba.
Gaskiya sai yau na tabbatar da cewa kai nanataccen mutum ne.
Za ki iya kirana da komai. Domin na riga na zama bawanki. In kin ga dama ki sai da ni, in kin ga dama ki bautar da ni.
Wannan kuma kai ka sani. Kaga, ni bari in tsaya ina jin wannan soki burutsun zancen naka ba, kaga tafiya ta sai an jima.
Maryam.
To kai ka zo ka zauna ka yi shiru baka ce min komai ba. To kaga, ko dai abin da aka saba ne dai na sani ba wani abu ba. Ko?
Gaskiya ne yaya.
Bayani za ka yi, ai ni tun ka riga ka yi nasara. Tun da na fahimci a cikin ƙannuwa na kai ba ka da matsala. Ai tamu ta riga ta zo ɗaya. Ni babu yadda za a yi ka zo neman wani abun Allah ya da kai ni fa ina yin duk neman da nake yi. Wallahi ina yi ne dan na rufa mana asiri da ni da ku. Ba wani matsala wannan. Kawai ni abin da na tsana a rayuwa ta sa ido. Duk wanda ya samu ido ba zai ga daidai ba. Sa ido ne ba na so. Kaga ma canjin ba shi da yawa. Amma dai bari na baka kai haƙuri. Kai ai kuma da cefane. Bari in baka wannan kai haƙuri da ita. Ga wannan ba shi da yawa.
Yaya, yaya buƙata ba ta haka ba ce yaya.
Kare na kenan. Kai ma haka za mu fara yi da kai?
Yaya, ba raini ba ne yaya. Wallahi yaya ka san yadda zamanin nan ya zo yaya. Duka abokaina kowanne yana da ƴar salula yaya. Ni ne dai gabaki ɗaya na fita ware a cikinsu yaya.
To kuma matsalar ku kenan wa'annan yaran. Wannan shine matsalar rashin sana'a. Kai ka ƙi yin sana'a ko guda ɗaya a garin nan baka da sana'a. Bayan wannan ɗan noman nan da suke yi suke ɗan samun amfanin suke sayarwa suke samun abin da za su sayo wayoyin. Kai ba ka yi. Kullum sai ka je gindin inuwa ka zauna simi simi in an jima ka tashi ka koma wacce inuwar ka zauna. To ta yaya za ka yi abin da yara suke yi? Ni ɗan na kashe wani ce zan ke iya baka, amma me ya kawo maganar kuma salula? Kana ganin wayar matata a sama fa. Yanzu in ka kai ta kasuwa wayar nan ba za a siya ta 1,200 ba. A haka fa take yin maleji fa. Kaga kuwa duk abin da ban yi wa matata a sama gaskiya ba lallai na gaggawa na yi wa wani ba. Dan gaskiya duk da ina ji da koyon uwana ne, ba zan ɓoye ma komai ba. Na fi son Asabe fiye da kowa a garin nan. Dan kuwa in na rasa Asabe a garin nan, tashi zan daga garin, ko zama ba zan a garin ba.
Yaya ina da kai yaya, batun maganar noma yaya ka bar shi a gefe yaya. Noma fa ka ce yaya.
Kai? To ni yanzu misali ai bana noma. Amma kaga ana nemi sana'o'i na hikimomi na ina ɗan yi. Wanda yanzu kai an ce mai sana'ata ba za ka iya faɗa ba, amma kaga haka nake barin garin nan wata ran ne sati ban dawo ba. Amma kaga ina zuwa da abin kirki garin.
Gaskiya ne yaya, ni ma hakan yana burge ni yaya.
A?
Ni kaina ina son ma magana game da wannan sana'a taka yaya.
A? To kaga ka bar a bar dai wannan magana. Maganar dai waya kai mini. In Allah ya yarda idan na fita, tunda mun yi magana da abokina za mu fita wani aiki. Ni aiki nake zuwa nake a garuruwa nake samu ɗan kuɗi na nake dawowa. Dan haka idan na je na dawo in Allah ya sa an dace na samu kuɗin nan, zan saya ma wayan nan. Ni dai abin da nake so kar ka biyo wa munafukan nan na gari. Ka biyo wa mutane kaza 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 kawai kai dai mu ci gaba da zaman mu yadda muke da kai haka ɗin. Saboda gaba ɗaya tamu ta ɗaya a cikin ƙannuwa na na ganin mutuncinka. Sakamakon kawai za ka yi min shawara kuma ni ma ina maka shawara. Ba wani matsala wannan. Ka je ka kawai.
Shi kenan yaya, na gode yaya.
500 ɗin mai da katako?
To yaya ita ma ɗan ban ɗan samu ɗan na kashewa mana yaya.
Da wayanka ashe ungo.
To shi kenan yaya, na gode yaya.
Ba wani matsala. Je ka madalla. A! Ta! Da alama magauta sun fara shiga tsakanina da yaron nan fa. Daga jin maganar da yake so ya yi ɗin nan fa so yake ya nuna min zai tuhume ni akan sana'ar da nake yi. Wai fa a hakan ma ina bashi kuɗi fa kenan fa. To da ba na bashi ko ƙwandala ya zai ce min kenan.
Buƙatar zuci kasada ce in bata taki nasara ba, tunda na ga mai wadatar zuciya bai rufe ido ba.
Zuciya cikin hadisi Annabi ya kwatanta, shi ya kira ta wata tsoka cikin jiki ya kamanta. Ya ce idan kwahar ta ɓaci dukan jiki ya ƙazanta.
Ni malam har yanzu ka ika ce komai akan wannan abu.
Alhaji, abin ne da kamar wahala. Mutuwa ba daɗi. Alhaji, abokin tafiyar taka baya magana ne?
To malam ne nawa ni da karkiya, ni mai gida na rako kuma abokina.
Kuma malam in abun maganar ka gano shi, in ta kama kai magana ai za ka yi magana.
Eh, wannan haka.
Malam ka sake dubawa, ni abun nan na faka guso nake in ga ya kamata a yi.
Ke madda je ki sama. Gabar shiru. Kudu shiru. Yamma shiru.
Allah shiga tu malam.
Alhaji.
Kaga ni fa duk tsawon shekarun da na ɗauka da Alhaji.
Na'am.
Ba irin wahalar da ban sha ba da ni aka samu dukiyar da ake magana ta yanzu.
Gaskiya ne. Ni ma shaida ne.
Saboda haka yanda ya faɗi ya mutu ɗin nan malam, wahalar da za a sha a rufe min bakin magada ba komai bace akan ni wahalar da na sha kafin a tara dukiyar nan. Saboda haka ka bincika ka ga menene wanda za a yi magadan bawan Allah nan a rufe musu baki ruf, in yi sama, in yi wuf da dukiyar. Ko ba gaskiya ba?
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To ina zuwa. Wato Alhaji, shi marigayi duk ƙasa ta nuna mun, kafin ku haɗu da shi ta nuna mun, bayan ta nuna mun, bayan kun haɗu da shi ta nuna mun, kuma rasuwarsa ma ta nuna mun. Wato kafin ku haɗu da shi Alhaji dama can shi ya shirya, ya zauna da gindinsa, ya yi wani sihiri mai ɗan karen wahala, wadda ruguza wannan sihiri wallahi shi ne samun galabar mu. Shi kuma ruguza sihirin nan abu ne wanda yake da matuƙar haɗari, don aka rasa rayuka da dama kafin a samu mahaɗin wannan ruguza wannan sihirin da kake ganin sa.
Kaga malam.
Alhaji.
Akwai abin da ya kamata in gaya masu. Malam.
Alhaji.
Wannan harkar da kake gani, kowace irin wahala ka gani, in dai an samu mafita a bi, domin harkar nan ba ta bace ni kaɗai. Tun da nake zuwa wajen ka ban taɓa zo ma da harka mai ƙarfin wannan ba. Kaga harkar nan idan Allah ya kaddara ta tabbata, ba asiri ba ko mai Alhaji yayi ka karya shi. Dukiyar nan za mu yi 50-50 within you and me.
To ai Alhaji ka sani a duhu bala?
Hmm?
Gaya min me kuma 50-50?
Shi ne wato duk in an samu zai ɗau rabi i baka rabi. Kuma sai ya fara baka ma naka sannan zai ɗauki nasa.
To tsaya. Haba arewa, she ki nuna min da hanya a nan. Alhaji, buƙata za ta biya. Wato Alhaji ba ƙaramin sirri ba. Kaga sihirin nan da ya ƙulla? Ba za a samu makarin kayan aikin nan ba sai a jejin kaƙi. Shi kuma jejin kaƙi ya ci mutum, ya ci aljani wadda ba shi da iyaka. Ka bar wannan duka uzurin nan a hannuna. Komai zai zo ƙarshe, buƙatar mu za ta biya. Idan Allah ya yarda nan da kwana 3 wannan ƙaran kargo nan za a kawo shi.
To. Eh. To shikenan.
Idan Allah ya kawo shi kuma komai buƙatar mu ta biya.
Shikenan.
Haba, wane mutum in ji mutuwa? Ai ba ta isa ba. Ina na gama.
Tashi mu je.
Allah ya sauke ku lafiya. Ina kai ba komai. Ba komai Alhaji. Kai.
Kai. Alaga ta malam.
Alhaji.
To yanzu fa mun zama na ɗan juma da ɗan jimmai.
Kai. Ai da an yi ba da to sarkin yankan ƙasar nan zai shiga. Allah.
Ban mu sha.
Allah Alhaji. Sai ga to
A? Ai,
amin ta Allah ya sa bala. Allah ya tsare bala, Allah ya tsare.
Eh.
Allah ya tsare. Allah ya sauke ku lafiya.
Alaga ta malam. Ka san sai ka daɗe da mutum baka gane shi ba, ran da baka gane shi ba jinjina masa kake, amma ran da duka gane shi ku tafa kawai.
Komai zai biya buƙata in Allah da Alhaji. Ba kai. To Alhaji kai ba din ne. Eh ba komai. Ba komai Allah zai tsare.
Kana gane mutum ku tafa kawai.
Allah zai tsare. In Allah da buƙata ta biya.
Yawwa. Eh, ah.
An gama, an gama bala.
Bukatar zuci kasada ce in bata taki nasara ba, tunda na ga mai wadatar zuciya bai rufe ido ba.
Wai ba kai mamaki da ce zan ba malam dukiya ba mai 50-50.
A wani mamaki zan tunda alƙawari kai ko?
Ba fa zan bashi ba.
A haba Alhaji.
Wallahi da mahaukaci ne ni. Ha Alhaji. Ai kawai burina da buƙatata ya yi min aiki, buƙatata ta biya shi kenan. Fakat ni da shi.
To kada yi mana wani abu kuma ko Alhaji? Ka san malaman nan fa inda suke. Duk da na ga shi ma dan hannu da 50-50 za ku yi, kaga ina ganin eh?
Ai wala kenan. Wato wala in dai haka ne to gaskiya zamana da kai ba ka gama fahimta ta ba. To bari in gaya maka wani abu. Idan ya yi aiki, aiki ya ci, dukiya ta tabbata a hannu, zan kawar da shi.
Kisa?
Wato ubana ne?
Wallahi ba ubanka ba ne Alhaji. To yanzu ni Alhaji ni kuma kan je ma kuskure kuma ban sani ba, ni ma ka aika ne ban sani ba ko? Gashi na suke ne kana kallo saboda da baga da nake na turo hula goshin da nuna in yarwaje iska tana kadawa. Ko kuwa?
In dai ka iya bakinka ba abin da zai same ka bala.
Wallahi ka kwaɗo wannan sarki ka daina bauta abin nan. Wallahi Alhaji wata zancen ni daga sai da na gobe kiyama, amma dai a nan duniya wallahi ba mai ji.
Zuciya cikin hadisi annabi ya kwatanta, shi ya kira ta wata tsoka cikin jiki ya kamanta. Ya ce idan kwahar ta ɓaci dukan jiki ya ƙazanta, zuciya idan ta gyaru dukan jiki bai ɓace ba. Buƙatar zuci in ta tashi ba ta ganin kuskure ba, idan ta ruɗuwa ta ruɗa ba za ya sai.
Babu komai. Ga fa dama ta same ni. Damar da nan shekara da shekaru ina neman ta, amma ba ta samu fa sai yanzu. Ya kamata in tsaya tsayin daka, in daina wani sukurkuri. Duk hanyar da zan bi in ga na bi wannan buƙatar ta biya. Domin ni wallahi ciwo na ya warke. Aka ce za a raba miliyoyin kuɗi biyu in fara ɗauka, to kuma wani abu ne ba zan yi ba. To shikenan, ai dama damar sanin ilimi yanzu ya zo min. Da duk aikina da na ta yi na hanyar makaranta ban taɓa samun damar da ta kai wannan ba. Buƙatar zuci yanzu za ta biya, buƙatar zuci yanzu za ta biya, buƙatar zuci yanzu za ta biya mun. Ni Malam Tsalaha ban taɓa riƙe 10,000 ta aiki ba, amma yau gahi za a raba miliyan 100 a bani rabi kafin wani ya zo. Zan yi duk yadda zan yi, babu komai. Ai alhamdulillah, alhamdulillah, daɗin ilimi kenan. Idan ka bi wata hanyar ka rasa guri, ka bi wata hanyar ka rasa guri, ka bi wata hanyar ka rasa guri, don buƙatar zuci ta biya, bi wata hanyar. To tun da na bi arewar na ga za ta yiwu, wallahi alhamdulillah.